Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa. Kamar kuka sani, shirin namu na Zauren Matasa shiri ne da muke gayyatan matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban domin tattauna tare da su. Haka zalika, a wasu lokutan mukan tattauna da matasa game da abubuwa da ya shafi matasanmu na yau da kullum. Kamar yadda ka sani, sana'an ɗaukan hoto ya kasance ɗaya daga cikin sana'o'i wadda ake yayi a wannan zamanin. Haka zalika, ya kasance ɗaya daga cikin sana'a wadda yake kawo kuɗin shiga, masu kallon mu. Kuma a saboda haka ne a wannan zamanin ba a bar matasan mu ba, kuma ba a bar mata matasa ba a wannan sana'a, inda mata ma suka shiga domin damawa da su a cikin wannan sana'a. A shirin namu ne muna tare da ɗaya daga cikin ƙwararrun masu ɗaukan hotuna kuma na mace kuma matashiya, wadda za mu yi hira da ita game da sana'ar tata a cikin wannan shirin namu. Kafin mu bayyana muku baƙon tamu ta yau, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo, za mu dawo daga inda muka tsaya. Zauren Matasa. A da an san matasa, musamman ma na ƙasar Najeriya, da zaman banza ba tare da neman sana'an hannu ba. Yawancin matasa a ƙasar Najeriya a da suna zaman jiran aikin gwamnati ne, amma kuma a yanzu matasa da dama a ƙasar Najeriya kuma daga arewacin ƙasar sun tashi tsayin daka, kuma sun yi imanin cewa kasuwanci shi ya fi komai yin amfani ga rayuwarsu baya ga neman ilimi wajen kai ga samun biyan buƙatar kawar da talauci. Sana'a na baiwa matasa damar more daɗin rayuwa da na danginsu. Sana'a na baiwa matasa gagarumin 'yancin sake fasalin al'ummarsu. Shi yasa gidan talabijin ɗin Tozali ya kawo muku wannan shirin na Zauren Matasa, wadda ake tattaunawa da matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban. Kuma wannan shirin na ƙarfafawa sauran matasa don ganin su ma sun fara sana'an kansu ba tare da sun jira aikin gwamnati ba. Wannan shirin Zauren Matasa yana cike da abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana kuma haska wannan shirin ne a kowane sati a gidan talabijin ɗin Tozali. Tozali TV, idon ku a ko'ina. Barkanmu da dawowa masu kallon mu, muna cikin shirin namu na Zauren Matasa. Ga waɗanda sai yanzu suka kasance tare da akwatin talabijin ɗinsu, tare da mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Kafin mu je hutu takaitaccen lokaci, na bayyana muku cewa muna tare da ɗaya daga cikin wato matasan namu kuma na mace wacce ta ƙware a fannin ɗaukan hoto, kuma za mu tattauna tare da ita a cikin wannan shirin namu na Zauren Matasa. Barka dai da kasancewa tare da mu.
Barka.
Na so dai na ari bakinki na bayyana masu kallon mu ko wace ce ke, amma kuma na ce to, kamar yadda Hausa ke cewa waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. To na ce bari baki wannan damar ki bayyana masu kallon mu ko ke wace ce.
To, sunana Munira Garba Umar. Ni 'yar Taraba ce, wato Jalingo kenan, daga Karim Lamido Local Government, amma mazauniyar birnin tarayya. Sunan kamfanina na ɗaukan hoto wato Munify Lens. Ban dai wani jima da farawa ba gaskiya, amma dai alhamdulillah na fara a shekara ta 2020 lokacin lockdown. Na ga bayan lockdown ko ana cikin lockdown ne, da yake na gama makaranta a 2019. To, ka san yadda ƙasar tamu take, za ka zauna baka da abin yi yau.
Ashe kina ma cikin waɗanda ke san yawanci lokacin lockdown nan yawancin mutane wannan lockdown ya ba su daman fara sana'a, wadda kuma za mu iya ce kina ɗaya daga cikin waɗanda suka faɗa cikin mutanen nan.
Abubuwa daban-daban ba. Haka ne kam.
Tabbas. To me ya janyo ra'ayinki zuwa ga wannan sana'an ɗaukan hoto a matsayinki na mace kuma matashiya?
Gaskiya asali dama ina da passion ma photography. Ina da passion ma photography, kuma da yake dai ni mace ce, sai ina ga kaman fara business ɗin as a photographer kaman abu mai wahala ne. Amma kuma da na zauna na yi magana da iyayena, na ga ina da support, especially daga gefen mamana, na ce to, it means zan iya fara photography kenan. Da yake kin san yadda al'adunmu na arewa yake, a'a, zuwa biki ba kowace mace ba ne za a bar ta ta shiga cikin irin crowd haka, ko irin kaman bikin da maza suke da yawa haka haka dai.
To da na zauna dai na magantu da family na, na ga okay, ba wai nothing is impossible. Na ce to shikenan, tunda kuma ya haɗu da ina da passion, na ce to it means zan iya farawa. Kuma gashi ka gama makaranta, ba wai kana da abin yi ba ne. Na ce to it means passion ɗina, kin san in ka fara abu kuma passion ɗinka ne, to you won't really get tired.
Ƙwarai da gaske. Abin da kake so.
Abin da kake so ba zai wani dame ka ba ko da kin san kuma kaman business ne ai. Ana faɗi tashi, yau abu yayi kyau, gobe ba zai yi kyau ba, haka haka dai. Amma in dai abin da kake so ne a ranka, to ba za ka ga ɓacin abun ba. Ko da ya ɓaci, ba zai wani baka wahala ka tashi kuma ka ci gaba daga inda ka faɗi ba.
Ƙwarai da gaske, saboda abin da kake so ne.
To haka abun, abin da kake so ne, so ba zai baka wani wahala ba gaskiya. Na ce to.
Ya aka yi kika fara shi wannan sana'ar ɗaukar hoto?
So yadda aka yi na fara sana'an gaskiya, it was not easy because kin san ya haɗu da al'adunmu na Arewa, a ce mace ba ko duk abin aka ce wai yadda Turawa suka ce wai "What a man can do, a woman can do better." Amma in ya zo ta arewan mu, gaskiya akwai abubuwa da dama da ake hana mata yi.
Tabbas. Haka ne.
To sai na ce dai bari dai na zauna na yi shawara da iyayena tukuna. Na zauna muka magantu, na ce musu to ni dai gashi dama I have passion for ɗaukan hoto. Muka zauna muka yi magana, suka ce to shikenan ba damuwa, especially mama na gaskiya ta bani ƙarfin gwiwa sosai. Sai na ce to shikenan, bari in duba yadda abubuwan za su kasance. Shine na shiga na fara survey na kayan aiki. Na ce kai, da na je na ga kayan aikin gaskiya fa amma akwai kuɗi.
Akwai kuɗi.
Na ce to shikenan dai ba damuwa, tunda dai Allah na nan in sha Allahu ba zai gagara ba. Na zo na mata bayani, ta ce to shikenan ba damuwa, za a san dai yadda za a yi. To da haka dai na samu na ɗan siya, na ɗan sissiya wasu kayayyakin aikin kaɗan kaɗan. Na ɗan fara ɗaukan hoto. Gaskiya kyauta kam na ma fara ɗauka. Da sai ka yi talla. Yanzu masu ɗaukan hoton sun fi a ƙirga.
Sosai.
Ko ina akwai su kala kala. To sai na ɗan fara yi dai kaɗan, na ɗan fara ma 'yan gidanmu. Na ɗan fara ɗaukan su.
Ki san komai sai 'yan gida sun mora tukunna.
Haka na ɗan fara ɗaukan 'yan gidanmu, na ɗan fara posting, ina ɗan talla da ƙawayena, abokaina, na ɗan fara faɗa musu haka. Na zo na yi su flyer na, na fara advertising. To yadda dai na ɗan fara samun shiga kenan har aka ɗan fara gayyata na a'a ko birthday, har na zo na samu first bikin da na je. To daga nan ne dai Alhamdulillah abubuwa suka ɗan fara tafiya, Alhamdulillah gaskiya. Sai godiya.
Masha Allahu. Kamar yadda kika faɗa a magananki, yawanci in ce har yanzu ma akwai wasu iyayen da ba su yarda cewa ya kamata mace 'yar arewa ta fito ta yi wasu ayyukan da maza ke yi ba. Wanda ba abin da za mu ci sai dai mu ce alhamdulillah, yanzu ma mata 'yan arewa sun wato shigo kuma ana damawa da su a harka wato daban-daban. To wasu ƙalubale kika fuskanta kafin ki fara da kuma yanzu da ke cikin wannan sana'an a matsayinki na wato mace kuma matashiya?
Eh to gaskiya babbar ƙalubalen da na fuskanta ita ce ta ɓangaren kuɗi, kuɗin kayan aiki. Wato da na je na yi survey na kayan aikin, gaskiya abin dai ba a cewa komai. Suna da tsada sosai sosai don za ka je ka ga kyamara in kana son mai kyau sabo, za ka samu wajen miliyan 1, a'a 1,200,000, 1,500,000 har miliyan 3. To kuma yadda ƙasan tamu take, in ba kana da kuɗi a kwance ba ne, zai yi wahala kawai ka ɗauka.
Haka ne.
Kuma ɗaukan hoto yana da wani abu, ba wai kawai kyamara za ka, ni dan da kafin na fara na zaci kawai kyamara ake siya. A kawai ka ɗau kyamara kawai ka shiga gari kawai ka fara ɗaukan hoto.
Kawai ka fara.
To ashe dai abun ba haka ba ne. Aka siya kyamara, ni na zaci ma da lens ɗin shi yake zuwa. To ashe za ka siya kyamara fa daban, ka zo ka siya lens daban, ga su light, ga su waye, ga su waye. Memory card ma ka siye shi daban. Komai dai daban daban za ka siye shi.
Kina nufin shi wato kyamara baya zuwa da abun ɗaukan hoto, baya zuwa da abubuwa?
Bai zuwa da komai. Shi kawai bodin shi yake zuwa da shi, kyamaran kenan shi kaɗai. To idan ka siye shi fa, za ka siya lens, ka siya su memory card, ka siya su light ɗinka, ka siya abubuwa dai da dama, gaskiya ba a cewa komai, suna da yawa. To gaskiya it was not easy siyan kyamara da siyan kayan aiki. To aka zo dai haka dai aka rarrafa dai Alhamdulillah aka samu aka sissiya aka fara. Second ƙalubalen da na fuskanta kuma mutane. Gaskiya kin san mutanen mu sai a hankali. To za ka zo ka yi cajin mutum kuɗi, ya ce maka ai sam ya yi tsada, sai dai ka rage waye.
Tabbas.
To idan ka zauna ka yi lissafin, ka cire kuɗin da ka ma siya kayan aikin da shi, kai kuma ga stress ɗin aikinka, ga kuma laptop da sai ka zauna ka yi editing hoto.
Tabbas.
To laptop ma shi ma yana buƙatan ka siya laptop mai kyau.
Ba wai za ka siya wanda zai editing, yauwa, ba kowane laptop ba ne ke da kyau.
Wanda zai iya editing aiki.
To in ka zo ka charging ɗinsu wani certain kuɗi, mutum ya fara maka complain, a'a shi ba zai iya biya ba, ka rage. To idan ka zo ka duba, it's not even worth the stress. Sai ka ce to kai wani haka wasu za su kira in ce musu gaskiya ba zan iya ba, su je su nema.
Sosai.
In sun ga za su iya samun wanda ya fi sauƙi to shikenan. Kowa kin san da yanayin aikin shi, yauwa.
Haka ne.
To in ka yarda da quality da zan baka shikenan. In dai na faɗa maka kuɗi ka ce a rage, in na ga zan iya ragewa to idan kuma na ga kai ni zan cutu, yauwa, sai in ce to shikenan kawai kowa ma yayi hanyar shi.
Ba mai yiwuwa ba ne.
Gaskiya ba zan iya ba. To gaskiya na facing challenge sosai da mutane sosai sosai. Kawai dai Alhamdulillah wasu su yi ta ma rikici, wannan yayi wannan, wannan yayi wannan, haka dai Alhamdulillah dai ana nan ana tafiya. Har yanzu ma dai ba a rasa irin waɗannan challenges ɗin.
Ƙwarai da gaske.
Dan wani sai ka gama mai aiki ya zo ya ce shi ba abin da yake so ba kenan. A'a to matsaloli dai ba a rasawa.
Daban-daban. To na ga dai kin kawo wasu ƙalubale da ke fuskanta sosai da kwastomominki. A cikin wato waɗannan ƙalubalen da ke fuskanta, wani ƙalubalen ya ke ce ya fi ci miki tuwo a ƙwarya kuma ya fi ɓata miki rai, wadda gaskiya ki so ki bawa masu kallon mu, musamman ma waɗanda suke muku ciniki, shawara su daina yin haka?
Ciniki. Gaskiya ba mutane ba su da haƙuri. Mutane ba su da haƙuri. Wai ka ɗau mutum hoto yau yau wani ya ce maka wai a yau yake so. To kai ko kwamfuta ne ai iyakaci.
Haka ne.
Ya za a yi ka yi aiki yau? Kai fa baka huta ba. Yaushe ka gama ka yi editing musu hotunan su kuma suna son ka ba su aiki mai kyau.
Mm.
Ya kamata a baka lokaci. Komi na buƙatar lokaci.
Tabbas.
To amma wasu za ka musu aiki, ka ɗauka musu biki yau su ce wai yau da daddare suke son aikinsu ko kuma gobe gobe.
Wanda ba zai yiwu ba.
To wadda gaskiya ba zai yiwu ba. Gaskiya shawaran da zan ba su shine a ɗan rinƙa haƙuri.
Su kasance masu haƙuri.
Gaskiya su kasance masu haƙuri. Haƙurin nan yana da amfani sosai sosai.
Ana ɗaga muku ƙafa yadda ya kamata.
Gaskiya ana ɗaga ƙafa. In ba haka ba mutum to kawai abun ma dai sai a hankali har a ɓata maka rai. Sai a hankali a ɓata wa juna rai gaskiya.
Tabbas, a ɓata wa juna ma rai. To muna fatan dai masu kallon mu kuma masu wa'innan ɗabi'un za su gyara.
Allah ya sa.
To yanzu za mu je ga tambayar mu na gaba: menene abu ɗaya da kike wato nadaman da kin sani kafin ki fara wannan sana'a?
Gaskiya tun farko dai da na ma san zan fara wannan sana'an, da na tanadi kuɗina. Gaskiya da na tanadi kuɗina saboda da kawai lokacin da na fara kin ga kawai ɗaukan kuɗin zan yi na shiga kasuwa na siya wannan, na siya wannan, na siya wannan. To amma kuma da na fara na ɗan siya abu kaɗan, to ɗan ayyukan da kake yi ne kuma za ka yi ta tara kuɗin ka ɗan samu ka ƙara upgrading ko ka ƙara siyan wani kayan aiki.
Mm.
Dan farko da na fara kayan aikina ma ba su cika ba. Kawai dai haka dai da yake in ka san me kake yi za ka san yadda aikinka zai yi kyau to.
Mm.
Haka dai a hankali a hankali har na samu na ɗan ƙara kayan aiki. Yanzu dai gaskiya Alhamdulillah ba abin da zan ce sai Alhamdulillah gaskiya.
Sai dai a ce alhamdulillah. To cikin wato ayyukan da kike yi ko kuma kika yi, wanne ne zaki iya ce fi burge ki?
Gaskiya suna da ɗan dama. Akwai biki da na ɗan je a nan Abuja, gaskiya Alhamdulillah ayyukan gaskiya sun yi kyau. Wajen biki huɗu dai haka gaskiya na samu pictures. Kin san aikin ma shi ma sai a hankali dai. Wani lokaci akwai bikin da za ka je ka samu hotunan wani biki ya zo ya fi na wani biki kyau.
Tabbas.
Kuma dai yana haɗuwa ma da setting ɗin wuri.
Mm.
Wasu za ki ga kin je biki, akwai bikin da na je ba wuta a wurin. To light ɗina fa nake using na haska musu wuri kuma na yi hoto da shi. So it was not easy gaskiya.
Tabbas.
So duk da dai haka dai Alhamdulillah an samu dai pictures masu kyau, amma gaskiya ya danganta kuma da yadda aka yi decorating wuri. Decoration na ƙara ma hotuna, yana ƙara ma hoto kyau, kuma light is very important sosai sosai a harkar ɗaukan hoto.
Hoto kyau ko?
'Cause in babu wuta gaskiya to abin dai ba zai yi kyau ba.
Ba zai armashi yadda ya kamata ba.
Gaskiya ba zai armashi ba, eh. To za ka samu ka je wani biki kuma ka ga wai ba wuta a wurin. Gaskiya abin akwai cin rai sosai.
Tabbas. To a daidai wannan lokacin bari mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci. To masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Har yanzu muna cikin shirin namu na zauren matasa, inda muke tattauna tare da ɗaya daga cikin ƙwararrun matasa waɗanda suke cikin sana'an wato ɗaukan hoto kuma na mace, wato Munira, to Munira Garba. A daidai wannan lokacin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, da har muka dawo za mu ɗaya daga inda muka tsaya.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwarsu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako daga gidan talabijin ɗin Tozali da ke kan decoder Star Times Channel 183. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Barkamu da dawowa masu kallon mu, har yanzu muna cikin shirin namu na Zauren Matasa tare da ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Dan Tso, da kuma baƙuwata ta yau, wato Munira Umar. Barka dai.
Barka.
To yanzu za mu je ga tambayar mu na gaba. To a cikin wannan sana'ar naki, duk da cewa kin dan jima a ciki, kin shekara 2 zuwa 3 a cikin ta, to wani irin abubuwan alkhairi ne da kuma ci gaba kika samu a cikin ta?
Hey to alhamdulillah gaskiya. Harkan ɗaukan hoto gaskiya akwai samu sosai. Ina ga a ƙasan tamu yanzu ba wanda bai san harkan hoto ana samun kuɗi ba. Tunda dai duk mai hoton da ka kira zaka je yana sa maka kuɗi, ka zaci ko kamar wani sai su ce ma a'a abin sata ne. To gaskiya dai alhamdulillah, alhamdulillah. Kin ga kafin na fara komai sai an maka.
Tabbas.
Amma yanzu kam alhamdulillah za ka samu kama kanka abin da kake so. Ka siya wa kanka abin da ranka yake so ba tare da sai ka tsaya ka tambaya ka yi ta bibiya kana roƙo a baka ba. Kuma alhamdulillahi dalilin wannan sana'a za ka samu har ka taimaka wa 'yan uwa da kuma abokan arziki da har waɗanda ma baka sani ba. Gaskiya alhamdulillah akwai alkhairi sosai sosai. Sai muyi addu'a Allah ya ƙara sa mata albarka kawai.
Amin summa amin, amin summa amin. To a cikin wato ƙwararrun masu ɗaukan hotuna a duniya gabaki ɗaya, wane ne ya ce ya zama miki jigo, abin koyi ga kuma ya ƙarfafa miki wajen wannan sana'ar naki?
Eh to suna da ɗan dama gaskiya, da yake kin san abun ba wai abun mutum ɗaya ba ne.
Abun mutum ɗaya ba ne.
Za ka yi ta ilimi ne, kuma aka ce ilimi kogi ne ko bai ƙarewa.
Tabbas.
Za ka yi ta upgrading, ka yi ta ƙoƙarin ƙara ilimi, ka taking course yau da gobe haka haka dai har ka samu ka kai ma ka samu ka ƙwarance. To gaskiya mutanen suna da ɗan dama. Akwai wani Glimmer Photos a YouTube da kuma Instagram nake following ɗin shi. Gaskiya ina koyan abubuwa da dama. Sai kuma bari dai na dawo dai a Nigeria mun nan, gaskiya akwai Big H. He's a big inspiration for me gaskiya. Ina following ɗin shi, ina bin aikin shi, ina duba abubuwan shi, kuma gaskiya alhamdulillah ina ɗan samun ƙarin ilimi a aikin nashi. Sai kuma akwai wani ɗan Calabar, wani G-Max. Gaskiya aikin shi na da kyau sosai. Dan he's my mentor ma yanzu haka gaskiya, shi ke koya min Ayyukan da nake yi.
ayyukanki.
Ina son akwai abun da ban gane ba har yanzu wurin shi zan koma ya ɗan ƙara min class haka. To gaskiya alhamdulillah ina dai iya ƙoƙari na.
To masha Allahu. Baya ga waɗannan hanyoyin da kike bi domin ƙarin samun ilimi game da wannan sana'ar naki, akwai wasu hanyoyin da kike bi?
Eh akwai courses da nake taking. Akwai online courses da ake yi wanda sai ka biya kuɗi, though ba a ƙasan nan ba ne. To za ka ɗan ka biya ka yi classes haka, wani a'a sati ɗaya, sati biyu, da yake gaskiya abun na da tsada. Wani za ka ga a dala ake biyan shi.
Sosai.
To ba kowanne za ka iya affording ba ma. To amma dai alhamdulillah wanda na samu na ga zan iya biya zan ɗan biya in ɗan akwai abun da in ban gane ba in biya in koya haka haka dai. Abin dai bai ƙarewa gaskiya.
Gaskiya kisan ƙarin ilimi a koda yaushe, ko ma ƙwararru ma za ki sha mamaki.
Ƙarin ilimi sosai.
Big H ɗin da kika ce ya zama jigo a gare ki, wadda yake ƙarfafa miki a wannan sana'an, ko da yaushe yana tafiya domin ƙarin ilimi game da sana'an nashi.
Shi ma yana haka ne sosai, sosai ma kuwa.
To ya kike ganin wannan sana'an naki nan da wasu shekaru masu zuwa?
Gaskiya ni ban hango kaina nan kusa ba gaskiya. In sha Allah nan da dai na ma ba ma kaina shekara 5. Yanzu dai a biyar ɗin na ci biyu.
Tabbas.
Saura shekaru 3, amma dai ina fata nan da shekaru 3 in sha Allah gaskiya bana nan. In Allah ya yarda. Ni ma dai ina cikin gaskiya na yi nisa, ina cikin jigajigan masu ɗaukan hoto da za a kira.
Kin yi nisa.
Ba ma a ƙasan nan ba ma a duniya gabaki ɗaya in sha Allahu.
Wanda za su zama abin koyi. Tabbas muna miki fatan alkhairi, Allah ya sa ki fi haka, ki kasance ƙwararriya kuma wadda aka sani, wadda mu ma a nan ma za mu yi alfahari da ke.
In sha Allahu. Amin, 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 amin. In sha Allahu amin.
To me ya fi burge ki da wannan sana'ar taki?
Abubuwa da yawa. Duk da dai akwai ɗan wahala gaskiya, amma alhamdulillah abubuwa da yawa abun burgewa ne. Na ɗaya za ka haɗu da mutane sosai.
Akwai haɗuwa da mutane, kuma yanayin aikinka in wani ka je ka mai abu shi ma ya ji daɗi sai ya ƙara haɗa ka da wani. Akwai tafiye-tafiye kuma a ciki. Daman dai gaskiya duk wanda ya sani ya san ina son tafiya sosai. To gaskiya akwai haɗuwa da mutane, a'a, kuma ganin al'adun mutane wurare daban-daban. Duk kowane biki da za ka je kowa akwai irin culture su, akwai irin al'adunsu. Za ka je abin da baka taɓa gani ba ma za ka gan shi, yauwa.
Za ka gani.
Wani event ma baka taɓa jin shi ba ma za ka ji shi. Kamar in Maiduguri su yi event ɗinsu daban, ki ga haka Hausawa daban, kowa dai da irin nashi.
Tabbas. Nufawa daban, Hausawa.
To gaskiya Alhamdulillah. Ko da haɗuwa da mutane ma da kake yana ƙara buɗaɗa maka audience ɗinka kuma kana ƙara samun ciniki gaskiya Alhamdulillah.
Tabbas. Sai dai mu ce masha Allah.
Gaskiya masha Allah.
To me fi baki wahala game da wannan sana'a? Domin tun farko dai na ji kina magana akwai wato sana'a akwai ɗan wahala wahala.
Eh, akwai kam ba laifi.
To me fi baki wahala a cikin sana'a?
Eh to kin san ba sana'an dai da ba a ɗan rasa ɗan faɗi tashi gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
Wannan gaskiya, eh to mutane da yadda dai na yi complain kana samu akwai mutanen da ba su da haƙuri. Kana yawan samun matsala da mutane, san ba kowa ke da haƙuri ba gaskiya.
Tabbas.
To zaka wasu kuma rashin fahimta. Akwai mutane da gaskiya ba su da fahimta. Za ka yi ƙoƙarin ka zaunar da su ka musu bayani ga yadda abun yake amma mutum ya ce maka shi sam ba haka ba. Kuma fa ba wai ya fi ka sanin me kake yi ba ne, eh ba ya fi ka sanin aikinka ba ne.
Duk rashin haƙurin ne aikinka ba.
To mutum ya ce maka shi sam gashi gashi. Wasu kuma suna gani kaman kawai za ka ɗauka ne ka buɗe laptop ka daddana abin da za ka daddana shi kenan ka gama aiki.
Ka gama editing.
To kuma abun ba haka ba ne. Akwai editing da za ka yi yanzu kin ga kaman studio work in za ka ma mutum portrait. Akwai wani skin work da za ka yi da zan iya yin awa 2 akan hoto ɗaya ina editing. To kin gani irin aiki haka kin ga ai ba aikin gaggawa ba ne. To gaskiya in mutum ba shi da haƙuri ana samun matsala sosai, sosai, sosai.
Tabbas.
Sai kuma gaskiya ya kamata mutane su gane charges da ake yi ba wai mun fi son kanmu ba ne. Kayan aiki kaɗai in ka faɗa wa mutum kuɗin shi wani, a'a ba haka ba ne.
Anya ba yabon kanku kike yi ba?
Dole dai na yabe mu amma ba haka ba ne. Gaskiya a yanzu ina ga yadda ɗaukan hoto ya bazu a duniya gabaki ɗaya. Ina ga mutane da dama sun riga sun san cewa kayan aiki ma kaɗai ba abun wasa ba ne gaskiya. Kowa yanzu ya riga ya sani ba wai ana samun shi a sauwaƙe ba ne ko kuma to kuɗin ma ba ana samun shi a sauwaƙe ba ne balantana a ɗauka a siya.
Gaskiya abubuwa sun yi wahala.
Abubuwa sun yi wahala, abubuwa sun yi wahala. To kowa ya san wannan. So gaskiya wannan matsalolin da dai muke ɗan fuskanta kenan.
To wani shawara zaki ba wa matasa, musamman ma matasa mata waɗanda suke sha'awan wato sana'a irin taki?
To na farko dai abin da zan ce shine idan kana son sana'ar ɗaukan hoto kenan ko kuma kowane sana'a ma dai da kake so.
Sana'a ki tukuna, bari mu yi naku sana'an ɗaukar hoto.
To yanzu dai namu ɗaukan hoto, nothing is impossible yadda Bature ya ce. In kin ga abin da kike so, abin da kike ra'ayi a kai kenan gaskiya ina ga idan kika fara Allah ya sa albarka kuma a cikin sana'an to shi kenan. Amma dai gara dai a nemi albarkar iyaye tukuna yana da muhimmanci sosai.
Tabbas.
Idan dai sun yarda to shi kenan. Alhamdulillah Allah kuma ya samu ya sa miki albarka to shi kenan ke kan.
Kin haye.
Kin haye in sha Allahu.
To kuma muna so kuma ki ba wa matasanmu shawara ga baki ɗaya game da mahimmancin sana'an hannu.
Ai ina ga lockdown ya buɗe ma kowa ido.
Anya kuwa wasu har yanzu idonsu a rufe yake.
Gaskiya. Ai ina ga to a babu dai za a kai 50% wanda idonsu gaskiya ya buɗu.
Tabbas.
Gaskiya an zaunu an sha wahala kuma ba kam ma lockdown ƙasar tamu yanzu sai a hankali. Aiki wahala yake yi. Za ka ga ana ɗaukan aiki amma fa ba wai open wannan ba ne, open offer ba ne.
Tabbas. Ba ka ma sani.
Ba ka ma sani sai dai ka ji a wane ya samu aiki a can, wane ya samu aiki a can. Sai a ce wai sai kana da ƙafa. Sai wanda ya san wani ko kana da wani wanda ya san wani to in kai kuma ba ɗan kowa ba ne kin ga ai gaskiya ba ka da abin yi kenan.
Ba ka da aiki kenan.
To sana'a gaskiya yana da muhimmanci sosai. Yadda wasu ƙasashen suka fi mu kenan. Mu mun dogara da kawai kwalin mu, mu samu mu kammala digirin mu, mu zauna mu jira aiki.
Tabbas. Mu samu aikin gwamnati.
Aikin gwamnati kuma yanzu wahala yake. To gaskiya ina ga duk wanda dai ya zaunu ya gaji da kanshi ma ba sai an faɗa mai ya tashi ya nema abin yi ba. Shiyasa za ki ga yanzu kowa ba za ka ɗan rasa dai ɗan ƙaramin sana'a da kake da ke kawo maka taro sisi ba. To shawaran dai da zan ba da shine gaskiya matasa ya kamata mu tashi. Yanzu ai an zaunu kuma gaskiya ido dai ya buɗu.
Tabbas.
Ƙwaƙwalwa kuma an waye da gaskiya ya kamata kowa ya san me yake ciki. Akwai abin da in ka ga za ka iya yin shi, ka fara yin shi. Idan kuma ka ga abun ba zai yiwu ba, akwai dai sana'o'i da dama da ka san za ka iya yi. To in ka fara ka ga kuma a abun na tafiya, to shikenan, sai ka dage da shi. Kuma mu dai muna da wani abu.
Tabbas.
In ka fara sana'a na ɗan wata ɗaya, biyu, ka ga wasu ma har wata 5, 6, ka ga bai kawo maka wani abun da kake so. Kin san mu muna son muyi arziki da lokaci ɗaya.
A lokaci ɗaya kawai mu samu arziki.
Mutum ya iya tashi kawai, eh kawai ya tashi ka yi bacci, ka buɗe ido ka tashi kawai ka ga ka zama wani hamshaƙin mai kuɗi. To gaskiya abun dai sai a hankali in ba dai a mafarki ba.
Baya yiwuwa hakan nan.
To idan ka fara sana'a ka ɗan yi wata biyu, uku, idan ba ka da haƙuri gaskiya zai maka wahala.
Haka ne.
Sana'a na son akwai mutanen da fa za su fara sana'a su yi shekara 5 ba su samun riban da suke so, amma kuma still ba su daina ba. Za su ci gaba da yi, su ci gaba da yi, sai ki ga a har wani shekaru 7, 10, sai ki ga abin nasu ya zo ya bunƙasa.
Haka ne. Bunƙasa.
Eh to in ka ce za ka tashi lokaci ɗaya kawai kake so sana'an ka ya bunƙasa, gaskiya a'a, abin ba abin yiwuwa ba ne. Sai dai in dama dai kana da babban jari kuma babban kamfani kake so ka buɗe, kuma daman ka san me kake yi.
Ƙwarai da gaske.
To amma kuma za ka ɗan fara ɗan ƙaramin canjin ka, gaskiya abun ba zai yi kyau ba in ka ce lokaci ɗaya kawai kake so ka fara ka yi kuɗi, gaskiya abun zai ba da wahala.
Kake so ka yi kuɗi.
To shawaran dai da zan ba da ke nan.
Tabbas, kamar yadda kika faɗa, yawancin wato ƙwararru waɗanda suka jima a sana'a, waɗanda kuma yanzu suna samun abubuwa sosai, idan kika tambaye su wani ya fara baki tarihin shi, sai kin buɗe baki.
Gaskiya akwai masu hoton da na san sun fi shekara 20 fa suna yi. Sai yanzu Allah ya ɗaga su.
Wallahi sosai.
To kin gani irin wannan da sun ɗan shekara 5, 10 sun gaza, shi kenan.
Shikenan ya rabonsu ya wuce su kenan.
Shi kenan ya rabonsu ya wuce.
Ƙwarai da gaske, amma haƙurin nan yana da muhimmanci sosai a sana'a.
So haƙuri gaskiya yana da muhimmanci sosai sosai.
A ƙarshe za ki ce masu kallon mu kafin mu rufe wannan shirin gabaki ɗaya?
To masu kallon mu, ku ci gaba da kallon Tozali TV, kuma kar ku manta za ku iya bi na a shafina na Instagram wato Munifylens, munify_lens. Na gode sosai kuma zan saurari kiran ku. Na zo na ɗauka muku biki ko kuma birthday ko suna ko ma mene dai. Na gode.
To mu ma mun gode. To masu kallon mu, a duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na zauren matasa tare ni mai gabatar muku da wannan shirin. A madadin ni mai gabatar muku da wannan shirin, Firdaus Musa ɗin Tsoho, kuma wato baƙuwata ta yau Munira Umar Garba, da kuma abokan aiki na inda suka taimaka domin ganin cewa wannan shirin ya zo gare ku, da kuma mai ɗaukar nan wannan shirin, muke cewa masoyin masu kallon mu a huta lafiya, sai mu sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba. Ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali. Shirin Tozali a Yau shiri ne da ke tattare da abubuwa masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis na kowane mako. Shirin Gyara Kayanka shiri ne da ake tattaunawa game da matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa da fashin baƙi a arewacin Najeriya, tare da masana a ɓangarori daban-daban domin shawo kan matsalolin da suka shafi arewacin ƙasar nan. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma a kowane ranar Asabar. Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da ke faɗakarwa da ma nishaɗantar da yara domin jin daɗinsu da kuma bunƙasa iliminsu. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi. Shirin Biki Bidiri shiri ne da muke kawo masu kallon mu shagulgulan biki, kama daga bikin suna, bikin aure, bikin naɗin sarauta, bikin cika shekara da ma sauran shagulgulan biki. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Shirin Duniyan Soyayya shiri ne da muke kawo muku maudu'i da sharhi daban-daban akan zamantakewan aure da ma masoya ga baki ɗaya. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Talata daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ake tattaunawa game da siyasa a ƙasar Najeriya da wasu matsaloli da suka shafi siyasa da yadda za a magance matsalolin. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Alhamis daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Kannywood a Yau shiri ne da ake tattaunawa da fitattun jarumai, daraktoci, furodusosi da ma mawaƙan Hausa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma.
Shirin girke-girken Tozali shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fannin girke-girke domin koya masu kallon mu girke-girke da ma kayan kwaɗayi na ƙasar nan da ma na ƙetare. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin kwalliyar zamani shiri ne da muke kawo masu kallon mu bayanai game da yanayin kwalliya na zamani. Haka zalika mukan tattauna da masanan kwalliya game da yadda za mu ƙayata kwalliyar mu na yau da kullum. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin zauren matasa shiri ne da ake tattaunawa da matasa game da abubuwa da ya shafi rayuwarsu na yau da kullum. Haka zalika mukan yi hira da matasa da suke cikin sana'o'i daban-daban. Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30 a kowane ranar Laraba. Shirin Kallabi shiri ne da ake tattaunawa da manyan mata da ke cikin sana'o'i daban-daban wadda suka samu nasarori a cikinta kuma suka zama abin koyi ga sauran mata. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Mudara shiri ne da ake wa mutane tambayoyi akan titi masu nishaɗantarwa da ma ilmantarwa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin kiwon lafiyan 'ya mace shiri ne da ake gayyatar ƙwararrun likitoci domin tattaunawa da su akan matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da ma yara. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin fitattu goma shiri ne da muke jero masu kallon mu abubuwa masu amfani da ƙarin ilimi daga na 10 har zuwa na 1. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Laraba daga misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin rayuwar Abuja shiri ne da muke kawo masu kallon mu ƙayatattun wurare da ke cikin nan babban birnin tarayya Abuja. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma. Shirin rayuwar mu a yau shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fanni daban-daban domin tattaunawa akan abubuwa da ke faruwa a ƙasar mu na yau da kullum. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 da yamma a kowane ranar Laraba, a kuma maimaita shi a ranar Asabar. Shirin daga yanar gizo shiri ne da ke kawo masu kallon abubuwa da ma labarai da ke faruwa a shafukan yanar gizo. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30. Shirin Ingausa shiri ne da muke kawo masu kallon mu fitattun waƙoƙin hip hop na Hausa domin nishaɗantar da su. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin labaran Tozali shiri ne da muke kawo masu kallon mu labarai da ɗumi-ɗumin su wanda ya faru a wannan ranar, kama daga labaran ƙasar Najeriya, ƙetare da ma na wasanni. Ana haska wannan shirin ne a kullum daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi ga misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na yamma. Shirin Ina Mafita shiri ne da za mu dinga haska muku labarai na gaskiya daga bakin mutane akan ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwar yau da kullum. Za a dinga haska wannan shirin ne da ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 na yamma a duk ranar Asabar. Fina-finan Hausa da na dogon zango za mu dinga haska muku waɗannan fina-finan ne a ranar Litinin daga ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Alhamis ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Asabar daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 12 na safe. Haka zalika a ranar Lahadi kuma za a ƙara maimaita fina-finai daga ƙarfe 10 na yamma zuwa ƙarfe 12 na safe. Kuma shirin namu na mushakata inda muke nishaɗantar da masu kallon mu da waƙoƙi daban-daban masu nishaɗantarwa. Tozali TV, idan ku a ko'ina.